أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ya ba malam damar halartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora bahasi inda muka tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, satin da ya gabata muna cikin bahasi sai lokaci ya mana halin shi muka dakata. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun kawo wani hadisi ne da muka kalle shi, yana da buƙatar waɗanda suka yi imani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi an yi mishi tiyata, an cire mishi rabon shedan, su yi la'akari da wannan hadisi ɗin ta yadda za su sama mai muhalli. Shin bayan an gama mishi waɗannan tiyatocin ne ga baki ɗaya, an gama mishi wannan amaliya jarahiya ɗin, an cire mai rabon shedan ne? Wannan kaga yana nuna har yanzu rabon shedan ɗin nan bai ciru ba. Ko kuma la, kafin a yi mishi amaliya ta ƙarshe ne wannan ya auku. Wannan kaga yana nuna rabon shedan ɗin da ya yi tsiron da har ya yi tasiri a Alkur'ani mai girma. Wanda na faɗa ta kowace sura suka ɗauke shi, alhaku wal insaf wani al'amari ne ajibi garibi. Mutum ɗan adam wanda ya san kima da mukamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi imani da cewa annabin shi irin wannan al'amarin ya auku gare shi, musamman da ya zama wani abu ne insafi. In muka kalli zahirin ruwaya, annabi ne da yake kira zuwa ga tauhidi, kuma a lokaci guda yana haɗawa da shirka.
Da shirka sosai.
Wanda kaga yana kira zuwa lokaci guda annabi ne amma mai ɗauke da tauhidi, kuma mai ɗauke da menene?
Da shirka.
Shirka. A zaman da ya gabata muna ƙoƙarin karanta abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa na bayan ya kawo hadisi ɗin. Za a taimaka a sake haska muna hadisi ɗin.
Na'am.
Ya ce ƙara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makka wan najm wan najmi falamma balaga afara'aytum Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alqa ash-shaytanu ala lisanihi tilka al-garani qul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja.
Na'am.
فقال المشركون ما ذكر آلهتنا بخير قبل اليوم فسجد وسجدوا. Masu kallon masu tsiya su kalli kalmomin da suka zo a cikin wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Ya ce annabinsu a Makka ya karanta wannan jimi.
Na'am.
A lokacin da ya kai a fara aitumul Lata wal Uzza alqa shaytanu ala lisani. Yanzu waye mai wannan wahayin karanta waɗannan ayoyin? Waye jefa mishi su?
Shaitan.
Shaiɗan. Shaiɗan ɗin nan shi ya faɗa da kanshi? A'a. Me yayi a halshen annabinsu ya ɗora kalmomin? Tilkal garani kul'ula, waɗancan gumaka ɗin maɗaukaka ne. Wa inna shafa'atahunna Laturtaja, kuma cetonsu abin nema ne.
Na'am, abin nema ne. Na'am.
Wannan kaga akasin menene? La ilaha illallah.
Na'am.
Faqala al-mushrikuna, sai mushrikai suka ce bai taɓa ambatan iyayen gijinsu da alkhairi kafin wannan ranar ba. Fa sajada, a lokacin da yake ayar sajada sai ya sajada, wa sajadu, sai su ma mushrikai din suka yi sajada.
Mhm. Su masu kai sujada. Na'am.
Wannan hadisi din wasu malamai suka raunata shi.
Mhm.
Wannan yasa Ibn Hajar al-Asqalani da duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya ga akwai buƙatar ya tabbatar da ingancin wannan hadisi din.
Hadisi sosai.
Ya ce walakin katharatu turuq tadullu ala anna lil qissati aslan ma'a anna laha tariqayn akharayn mursalayn rijaluhuma ala sharti sahihaini.
Mhm. Mhm.
Yake cewa hanyoyin da wannan tatsuniyar ta zo suna da yawa. Yawan hanyoyin dalili ne da shaidar cewa wannan kissa ɗin tana da asali, tana da samuwa.
Tana da samuwa sosai.
Ba wani abu ba ne ƙirƙirarre ba, wani abu ne da yawan hanyoyin yana nuni da cewa lallai al'amarin ya auku.
Mhm. Na'am.
Ya ce tare da cewa akwai wasu hanyoyi guda biyu da kissa ɗin take da shi mursalai ne.
Mhm.
Akwai mursalai ne wani a ɓangare daga cikin masu ruwaitar ya faɗi.
Mhm.
Ya ce mazajen akan sharaɗin Bukhari da Muslim ne. Wannan kaga yana so na farko ga yawan hanya, na biyu akwai wasu hanyoyi mursalai da za su ƙarfafa aukuwar wannan kissa ɗin, musamman sun dace da mazajen su majaze ne da Bukhari da Muslimu suke karɓar hadisi daga gare su.
Na'am.
Ya ci gaba da cewa fa inna turuqa idza kathurat wa tabayanat makharijuha dalla dhalika ala anna laha aslan.
Na'am. Kasul.
Wa qad dhakartu anna thalathata asanid minha ala shart as-sahihi wa hiya marasil يحتج بمثلها من يحتج بالمرسل وكذا من لم يحتج به للاعتضاد بعضها ببعض، وإذا تقرر ذلك تعين تأويل ما وقع فيها مما يستنكر.
Na'am. Na'am. Bi ba'din. Na'am. Ajab.
Yace saboda haka hanyoyi, ƙa'ida ta game gari ta asasi, hanyoyi shine idan suka yawaita kuma ya zama mafitarsu hanyoyi ne mabambanta, ba hanya ɗaya suke tikewa ba.
Mhm. Mabambanta. Mhm.
Wannan yana nuna cewa wannan kissa ɗin ta cewa shaiɗan ya sama annabinsu ayoyin gumaka yana nuna tana da asali.
Mhm. Na'am.
Ya ce hakika kuma na ambata cewa isnadi uku daga cikin hanyoyin akan sharaɗi ne na ingantacce, amma menene wahiya marasil, mursaloli ne da mutumin da ya yarda ya kafa hujja da hadisi mursali yana kafa hujja da su.
Mhm. Na'am.
Akwai wanda bai yarda da wannan ba.
Sosai.
Hadisin da wani daga cikin marwaitan ya faɗi, akwai wanda bai yarda ya kafa hujja da wannan ba.
Ya faɗi sosai. Mhm.
Yake cewa shi kuma wanda bai yarda da wannan ba, so in muka haɗa hanyoyin ɗaya yana taimakon menene ɗaya, sai ya zama da gaske suna da rauni, amma in muka tara su wani ɓangaren su zai taimaka ma wani ɓangare, sai mu samar da hanyar da za ta ba mu yaƙini da cewa lalle wannan kissa ɗin tana da asali.
Ɗaya. Mhm. Zai ƙarfafi wani sosai. Ta sosai.
Me muke so mu cimma shine me amfanin isnadi a gurinmu? Saboda mu kai ya zuwa ga asalin labarin da aka ba mu yana da asali ko baya da.
Ko bai da sosai.
So ko da hanya ɗin isnadin yana da matsala, amma in ya zama yana da hanyoyi ne mabambanta da za su iya samar mana da yaƙinin lalle kisan nan tana da asali, wannan kadiya ta warware.
Mhm.
Ya ce a wannan muhallin hanyoyin nan suna samar da wannan yaƙini ɗin.
Na'am.
Wannan kage yanzu ya yi bahasin sanadi, cewa yanzu in dai sanadi za mu kalla, so wannan kissa ce da muna da buƙatar mu ce ta hanyar sanadi daidai da ma'aunan da muka yi imani da su a ilimin rijal, akwai buƙatar mu ce lalle wannan hadisi ɗin, wannan kissa ɗin ta kankaro.
Sosai. Ta inganta. Mhm.
Amma yanzu bayan ya gama kare sanadinta da cewa lalle kissan nan tana da asali, yanzu me ya zo bahasi?
Mhm.
Na dilala.
To saƙon da take ɗauke da shi. Tunda tabbatar sanadi daban,
Kuma dilalan abu sosai.
dilala daban. Wannan kaga ko da sanadin ya inganta, amma in ya zama saƙon da yake ɗauke da shi yana da matsala, dan Allah dan annabi, me yasa za mu ba mu kanmu aikin wa saƙon nan tawili? Tunda me amfanin sanadin nan?
Sosai.
Su kai mu ya zuwa ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sai suka kawo mana wani abu da mawazin da ma'aunai da muke da su, kama da Alƙur'ani da wasu abubuwa da suke tabbatattu a musulunci, sun ci karo da shi. Me ya kamata mu yi? Mu yi wurgi da saƙon nan, ba mu hutar da rayuwarmu.
Mai wurgi kawai kwashe huta.
In aka kalli sanadin shi ya inganta, amma saƙon da wannan hadisin yake ɗauke, ai an aka zo a falalo Ahlul Baiti, me suke cewa? Suke hadisi ne munkarun. Sanadin shi ya inganta, amma saƙon shi munkari ne, ba za su karɓa ba.
To
Me yasa? Saboda yana ɗauke da falala Ahlul Baiti alaihi wassalam.
ba batun ai ta'awili.
Ba batun ai tawilin shi. Amma da ya zama yanzu mai muqamin qaba qausaini au adna ne, shi akwai buƙata ai tawili.
Kuma taɓa alfarman shi ne.
Yace wa idza taqarrara zalika, idan wannan ya tabbata cewa eh da gaske wannan kissa tana da asali, ta'ayyana ta'wilu ma waqa'a fiha mimma yustankar.
Na'am.
Wajibi ne abin da ya zama ana inkarin shi wanda ya saba ma addinin musulunci a yi tawilin shi.
Na'am.
Wa huwa qawluhu, shine fadar alqa shaytanu ala lisanihi tilkal garani qul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja.
Wala.
Dan Allah, kissa ɗin nan in ka cire wannan, me take ɗauke da shi? Mushrikai, manzon Allah ya karanta wannan najmi ya sajada. Akwai buƙatar ba da labarin in an karanta wannan najmi a yi sajada yana da buƙatar wannan tilkal garani qul ula?
Sai an ba buƙata.
Ya ce menene yustankaru al'umman musulmi suke inkari? Shine a ce shi ɗan ya laƙana ma annabin su gumaka maɗaukaka ne, kuma haƙiƙa cetonsu abin nema ne. Me yasa ake inkarin wannan? Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa fa inna dhalika la yajuzu hamluhu ala zahirihi لأنه يستحيل عليه صلى الله عليه وسلم أن يزيد في القرآن عمدا ما ليس منه، وكذا سهوا إذا كان مغايرا لما جاء به من التوحيد لمكانة عصمته.
Sallallahu alaihi wa.
Me yasa ake inkarin wannan? Yace kun san bai matsala in muka yadda da zahirin wannan hadisin,
Na'am.
saboda yana nuna cewa manzan Allah, ko dai mu ce da gangan ya ƙara Alƙur'ani, wannan kaka ba zai taɓa yiwa mu imani da shi ba. Manzan Allah da gangan ya zo ya ƙara wani abu daga ba Alƙur'ani ba, ya ce Alƙur'ani ne, wani abu ne da ba za mu taɓa imani da shi ba.
Ya ƙara wani abu. Na'am.
Imani da shi yana nuna musuluncin da manzan Allah ya zo bai da kima, bai da daraja, saboda yana ƙari a cikin shi. So akwai abin da ba wahayi ba,
Sosai. Ya saka shi cikin jerin wahayi.
alhali Allah ya ba mu tabbacin kuma baya ƙara.
La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Abin da yake faɗa, abin da muka yi mishi wahayi ne, ba daga gare shi ba ne. Ya ce wala Allah a ce a bisa kuskure, ya ce shi ma a bisa kuskure ba zai yi ba. Me yasa ba zai yi ba? Saboda ba zai yi annabin ya yi kuskure ba ne. Ya ce la, ya kawo abin da yake ya ci karo da asalin saƙon da aka ba shi.
Saƙon da yake so da isar sosai.
Wannan hadisin kuma abin da yake ɗauke da shi shine ya kawo wani abu da ya ci karo da asalin tauhidin da ya zo da shi. Me ne wannan?
Na'am.
Shirka.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, iya wannan bai isa ya zama dalili ba malaman nan hadisin nan su samu bango mai kyau su buga shi ba.
Akan yadda hadisin.
La, suka ba aikin kansu aikin ya menene? Tawili.
Na'am.
Me yasa? Saboda sun yi gini dama tun farko annabin su yana da rabon shedan, an cire mishi. Wa illa da sun ɗauka tun farkon al'amari annabin su wani muhalli ne da ya tsarkaka kamar sauran annabawa, shedan ya yi tasiri a kansu, da ba sa buƙatar su ba kansu wahala akan wannan hanyar nan.
Na'am.
Komai ingancin ta bata kai hanyar da Alkur'ani ya zo hannunmu ba.
Sosai.
Shi da kanshi bai isa ya ce wannan hanyoyin hadisi ne mutawatiri ba. Ko da mutawatiri ne, tawatirin shi bai kai tawatirin ayoyin Alkur'ani ba.
Malami.
Lokacin da aka ci karo tsakanin mai ƙarfi da wanda ya fi ƙarfi a ƙa'ida ta ilimin usul, ana wurgi da Mai ƙarfin da bai kai mafi ƙarfi ba, balantana shi me yake ce muna marasilu ne.
Tunda marasilu ne, kaga min babu aula.
Hanyoyi ne da wasu sun faɗi, illa kawai an haɗa nan faci aka yi ne aka tada hanya, aka haɗa yankwanan, aka yankwacen, aka yankwacen, aka tada.
Aka jona.
Muƙaddara ma lafiya kalau suke. Sahabi 10 ya zo ya ba mu labarin nan. Lokacin da Alƙur'ani yake ce mana shi ɗan baya da iko da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, ba wai manzan Allah ba, abdun da yake mukhlasu ne, shi ɗan baya da iko da shi, ina ga al-abdul mutlaqu?
Ko kusa.
Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar mu tattara isnadin nan, ko da ko sahabban da suka ruwaice su sun kai su 100. Mu ɗauki komai kyawun hanyar shi, saboda komai kyan shi bai kai Alƙur'ani mai.
Ko mi kyawun hanyar. Sosai. Sosai.
Amma malaman nan suka ce lala, akwai buƙatar mu haɗa faci da can da can bata da wannan hanya ɗin. Yanzu wani tawili malaman nan suka yi mai? Kasan an yi magana za su ce ai sun yi bayani, wanda insafi ka'ida na hannu da menene mu da wannan ruwayar ce, lafazin wannan ruwaya ɗin dan Allah dan annabi mun karanta shi, yana ɗaukar wani tawili?
Ai bukatan wani.
Wallahi bai buƙatar tawili. Kawai hanya ƙwaya ɗaya ce mu yi wurgi da ruwaya ɗin nan, kowa ya ruwaice ta. Amma malaman nan suka ce la a tafau, sai sun yi mishi tawili. Bari ku ji me suka faɗa, ku haska muna. Yanzu ya za a yi tawilin shi wanda ba a sauke karaman manzon Allah ba?
Na'am.
Ya ce wa qad salaka ulama fi zalika masalik.
Na'am.
Sun bi hanyoyi mabambanta. Faqila jara zalika ala lisanihi hina asabathu sina wa huwa la yash'uru, falamma alima bidhalika ahkama Allahu ayatihi.
To fa. Astaghfirullah.
Malam Kili ya ce kun sanya aka yi shaidan ya samu damar sanya ma manzon Allah shirka a bakin shi? Ya ce gyangyaɗi yake yi, yana karanta wan najmi, ko dai tun farkon karanta wan najmi ɗin nan yana karanta ta yana gyangyaɗi, ko kuma la gyangyaɗin nan bai kama shi ba sai da ya kusan kawo wa gurin da za shaidan zai samu shi gyangyaɗin nan ya ɗauke shi. Wannan in haka ne ya kai gyangyaɗin nan sai da ya zo nan gurin ya kama shi. Shi ma Allah ne ya sa shi gyangyaɗin nan saboda shaidan ya sa shi, ko shaidan ya sa shi wannan gyangyaɗi din.
Ko shaidan ya sa shige.
Wannan kaga bai warware matsala ba, yana da buƙatar yi mana bayani.
Sannan kuma ai cin mutunci ne har yau ga sahar.
Falamma alima bidhalika, daga bayan manzon Allah ya gano cewa yana gyangyaɗi yayi shirka, sai Allah ya inganta ayoyin shi, ya cire shirka. Dan Allah dan annabi ya warware?
Wallahi malam ya ƙara cakuɗe komai ne, saboda maganganun da suka faɗi in aka so aka ƙara bibiyan su za mu iske kawai sun ƙara haifar da ruɗani ne.
Lala wallahi yanzu a kamar misalin da na faɗa a satin da ya wuce, kai wasu su zo su yi fim ɗin wannan gurin, su nuna shi haske ga haske yana gyangyaɗi, amma ya wannan tilkar garani kwalwala. Me al'umman musulmi za su ci? Zagin annabi ake. Amma wannan malami
Amma kuma ga shi rubuce a cikin littattafai.
yake cewa wannan wa hadha akhrajahu at-Tabari an Qatada. Wannan yana gyangyaɗin wai Tabari ya kafa da shi. Wannan Iyad ya ce la wallahi wannan maganar yanda shedan bai da iko a manzon Allah yana farki, haka yana bai da iko da shi yana bacci. Saboda haka shi wannan malam kilin ta yaya zai wanke annabin shi? Ya wanke shi dan Allah? Ya ce la shedan yana da iko da shi in yana gyangyaɗi da bacci, amma in yana farke bai da iko da shi. Allah ne Alqur'ani ya faɗa haka kalla. A ina ya samu wannan tawilin?
Daga aljihun shi.
Nesa ko a kusa ba wata ƙarina mai nuna shi. Malam kili na biyu ya ce wakila inna shaitana alja'ahu ila an qala dhalika bi ghairi ikhtiyari.
Na'am.
Malam kili na biyu ya ce la, shaiɗan ne ya zo ya kama manzan Allah ya cilasta manzan Allah. Manzan Allah bai so ya karanta tikal garani kwal'ula ɗin nan, amma shaiɗan ne ya zo ya tilasta ma manzan Allah karanta su. Wannan me ya warware?
Ya fi ƙarfin ma ya fi
Wala gara mai cewa gyangyaɗi yake.
wallahi malam.
Gara mai cewa gyangyaɗi yake. Wannan yasa malaman nan suka ce wallahi in shaiɗan yana da wannan ikon, wallahi ba wani, ba wai manzan Allah ya yi addini ba, ba wani wanda zai yi addini, saboda shaiɗan zai ta zuwa da ƙarfi da yaji ya ta hana mutane in addini ɗin nan.
Ya yi ta fintike mutane sosai.
Wannan wai yayi tawili Malam Mustapha saboda ya tsarkake saha din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wakila malam kili na uku ya ce innal mushrikina kanu idza zakaru alihatahum Wasafuhum bidhalika fa'allaka dhalika bihifzihi sallallahu alaihi wa sallam fajara ala lisanihi lamma dhakarahum sahwan.
Sahwan. To fa.
Malam kili na biyu ya ce kun san matsala ina ta samu? Mushrikai dama in suka zo su suke cewa tilkal garani qul'ula, gumakan su madaukaka ne, wa inna shafa'atahunna laturtaja, kuma ceton su abin nema ne. Da suna ta faɗa yau da gobe manzon Allah yana jin su, da ya zo gurin hadda alkur'ani sai ya manta, sai wannan tasirin abin da ya saba jin mushrikan suka ce sharrul baliyatu bayu da haƙuri ba, wannan mushrikan Makka suka saba ji yana faɗa, sai bisa kuskure shi ma sai ya maimaita abin da suke faɗa.
Wallahi ma da ku ba.
Wannan ya tsarkake manzon Allah. Wa qila la'allahu qalaha tawbihan lil kuffar. Malam kili na uku ya ce wallahi duk ku aje wannan, mu yarda cewa tunda dai an riga an ce annabi ya faɗe su, amma yanzu mu cire shi ɗan ya yi mishi wahayi,
To fa.
mu cire wannan, mu ce ya faɗa ne saboda ya yi ma ya zolayi kafirai.
To kuma ba
Dan Allah dan annabi zolaya ce a ce gumaka maɗaukaka ne a cetonsu abin nema ne,
sannan a makamin shi na isar da saƙo,
kuma a miƙamin shi na isar da sako, kuma a wace sura? A surar da ake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
suran da aka tsarkake da ji da ganin shi da zuciyan shi da komai.
Malam kili na gaba ya ce waƙila innahu lamma wasala ila qawlihi wa manata thalithata al-ukhra hashiya al-mushrikuna an ya'tiya ba'daha bi shay'in yadhummu alihatahum bihi fabadaru ila dhalika al-kalam fakhalatuhu fi tilawati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala adatihim fi qawlihim la tasma'u li hadha al-qur'an walghaw.
Fihi la'allakum taghlibun.
Wannan malam kilin ya ce la kun san me ya auku wa manata thalithatu al-ukhra, manzon Allah yana zuwa nan mushrikai sai suka ji tsoron manzon Allah zai karanta wasu ayoyi ne da zai zargi iyayen gijinsu, sai suka yi sauri suka cakuɗa maganar shi. Su suka faɗa tilkal garani qul'ula ɗin nan fa inna shafa'atahunna la turtaja, ba manzon Allah ba, amma sun cakuɗe shi ta yanda masu ruwaito hadisin sai suka ɗauka wa ya faɗa ne, manzon Allah ya faɗa.
Manzan Allah. Wanda ya muhawala.
Ya yi muhawala, amma daga nan ya haifar da tambayar cewa ya kamata masu ruwaita hadisin nan mu rinka tantancewa ina ne suka nakalto muna maganan manzon Allah ta gaskiya, ina ne suka nakalto muna abin da wani ya cakuɗa da maganan manzon Allah.
Ina ne kuma aka yi wannan ku? Wato ya ta zama to buɗe ce, duk inda aka danne nan sai ta bulle can.
Me yasa ba za su yi wurgi da ruwayan nan su huta ba? Allah kaga buɗe, ban san a wata wani yare gyardo gyardo ake cewa, ban san buɗa da yaran mu dai sananne ne, da yaran wasu sun ce gyardo gyardo ake cewa.
Eh, buɗe gyardo suke jiya.
Akwai wani abu da yare suke da ban san yanzu ko ana yi ba, lokacin da dai muna yara mun yi, za a kulla wani abu sai a tara ƙasa, sai a sa wani ya batar da shi a tura, sai a ce mutum ya janyo.
Eh, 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 sai a turbuɗa.
So wannan shine muke ce ma buɗa.
Eh, buɗa.
So wani gyardo gyardo suke cewa, kawai kirdado ne Malam Mustapha da hakoransa.
Wallahi Maulana.
Su suka ba kansu wahala.
Haja.
Ruwayan nan ku ce kowa ya ruwaice ta, kowa ne ya yi kuskure, sai ku huta, ku hutar da kanku.
Sorry.
Ya ci karo da mukamin manzon Allah, ya ci karo da alkur'ani, ku wurgi da ita. Wassalamu alaikum, sai ku huta. Malam kili na gaba ya ce waƙila al-muradu bil gharaniqil ula al mala'ika wa kana al kuffaru yaquluna al mala'ikatu banatullah wa ya'buduna. Da manzon Allah ya ce tilkal garani ula ba gumaka yake nufi ba, mala'iku yake nufi.
Da wace ƙarina ya gane haka nan?
Wallahi kawai magana ce a saman iska Malam Mustapha, kawai magana ce akan to shedan yana da buƙatar ya laƙana ma manzon Allah mala'iku maɗaukaka ne, ceto abin nema ne. Sannan da gaske mala'ikun yake nufi, me alaƙar shi ya shigo da shi cikin ayoyin Alkur'ani?
Wallahi ko da mala'iku ne, ko da mala'iku ne bai dace da hadarar manza Allah ya kira su da wa inna shafa'atuhunna laturtaja ba.
Malam Mustapha, waƙila malam ƙili na gaba ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yurattilu alqur'ana fartasadahu ash-shaytanu fi saktatin min as-sakatati wa nataqa bi tilka al-kalimat muhakiyan naghamatahu bihaythu Sami'ahu man dana ilaihi fazannaha min qawlihi wa asha'aha.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. To ba.
Wannan ya ce cewa kun sani wa alqa shaytanu ala lisanihi, ba fa yana nuna fa manzan Allah shi ya karanta tilkal garani qul'ula ba.
Alqa shaitanu fi umniyatihi.
La, shedan su waye yaudara? Sahabban da suke tare da manzan Allah, mutanen da suke tare da manzan Allah. Manzan Allah bai faɗi tilkal garani qul'ula ba. Shedan ya zo ya tsara tilkal garani qul'ula iya daidai da sautin da manzan Allah yake faɗa. Yana zuwa salisatal ukhra, ban sani ba shedan nan kame bakin manzan Allah yayi, Allah ne ya riƙe bakin manzan Allah ya hana shi magana, sai da shedan ya ce tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atahunna la turtaja, sannan manzan Allah ya ci gaba. Sai sahabban nan da suke zaune da sauran mushrikai sai suka ɗauka wallahi manzan Allah shi ya haɗa da tilkal garani qul'ula. Wannan ya sani ko bai sani ba, a nan wa ya tsai da manzan Allah? Wa illa ya kamata in sai dan ya ce tilkal garani qul'ula ba manzan Allah ya faɗa ba, a ji sun cakuɗi da ayoyi na gaba.
Nan ne bahasin yake sosai.
Amma ya aka yi suka fita a bayyane sai da ya gama tilkal garani qul'ula ɗin shi wa inna shafa'atahunna la turtaja, sannan mai karatu ya ci gaba ta biyo bayanta.
Alakum zakar wa lahul unsa ta biyo baya.
Ya aka yi wannan ya auku? Wai ce wai wa hadha ahsanul wujuh, wai wannan wai shi yafi kyau, ta ina yafi kyau?
Wallahi kamar yadda kuka ce malam ne, da sun yi wurgi da ruwayan nan, kuma suna da fa hanyar hutawa, tunda sun ce mursala ce,
Tun farko da sun hutar da rayuwarsu. La wallahi malam, ka san me yasa ba za su iya wurgi da ita ba? Ai Bukhari da ya ruwaice ta.
mursala ce, mursala ce, intaha.
Bukhari da ya ruwaice ta, su ka san matsala za su ce in mun yi wurgi da wannan, wannan zai buɗe hanya wani ya ce a yi wurgi da wasu hadisai a Bukhari. To me matsala? Me matsala?
Alal qa'ida.
Malam Mustapha, a nan suka zo suka ƙara matsina billa da ban sanya za su yi bayanin ta ba.
Wallahi sai a hankali
Ni ba na cewa ba su da ba, da gazan da aka yi magana cewa suke malamai sun wala la mushkila, malaman nan su zo su gaya ma al'umma annabi ya aka yi bayanin wannan aya din, me alakarta da kuma yanke ƙirjin annabin su a cire mai rabon shedan. Wannan rabon shedan bai ciru ba, rabon shedan har a wahayi yake shiga.
sake taho.
Wannan kaga su gaya ma al'umma, al'umma su yi musu tambayoyi, al'umma sun ga damar za su yi imani da wannan, duba lahum wa husnul ma. Muna ciki Malam Mustapha, mu mun fita takhassusan.
La wallahi san duna taksisan maudu'in kullum.
La wallahi asasan ba ma cikin wannan harigida tun farko dama mu ba mu yadda an yi mishi tiyata ba. Tun farko ba mu yadda shedan yana da wani rabo akan manzon Allah ba. Kamar yadda tun a gurin haihuwar shi ba mu yarda ya shafe shi ba. Wannan yana nuna ma da aka zo renon shi dama ina shedan ina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wane mutum?
Allah Umar suka ce in ya bi hanya shedan baya binta. Amma shi a wannan annabin ba wai kawai shedan baya bi ba, la, yana da rabo a jikin shi kuma yana sa mai ayoyi ne.
Lizimtar shi ma shake
In muka ce sun ce Umar ya fi manzon Allah, su ce a ba su ce haka ba. To me kuke nufi ne? Shi Umar in ya bi hanya shedan baya bi.
shedan bai biyowa, shi kuma tare da shi yake.
Manzon Allah fa la, tasiri yake mishi.
Na'am.
Tasiri yake mishi, yana da rabon da akwai buƙatar Jibrilu ya zo ya ta kama shi wani lokaci gaban yara ya tsage shi, wani lokaci a cikin gidan shi yana kwance yana bacci a tsage shi a cire mishi rabon shedan. Akwai buƙatar shedan ma ya sa shi ya cakuɗa addini da abin da ba addini ba, kafirci da addini, shirka da menene da tauhidi. Amma shi Umar in ya zo ya bi hanya shedan saboda kauce hanya yake, saboda tsoron Umar yake, amma yana tsoron manzon Allah la baya tsoron shi. Ba kawai baya tsoron shi ba, kafirci yake dakana mishi a bakin shi ya sa shi ya faɗa. Wallahi Umar ya fi wane ne? Ya fi manzon Allah.
Ya fi manzo Allah tabbas.
Shi yasa kaga suka ci gaba da kisa, shi yasa manzon Allah bai ga wahayi ba sai an kai shi yana tsammanin an kai shi gidan Umar malam. An yi magana in shi'a ne suka ce Ali ne kaza, Ali ne kaza. Wallahi ku tsaya ku la wallahi su tsaya lazimin wannan maganar shi dan yawa manzon Allah tasiri, amma in Umar ya bi hanya tserewa yake.
Amma su kuma ga sanan cike da ya bi hanya ba ko da yana nan in Umar ya zo tashi yake bar guri.
Wannan yana nuna Umar ya fi manzon Allah. Wannan yana nuna Umar ya fi wane ne? Ya fi manzon Allah su.
Ya fi manzon Allah.
Ya aka yi Umar ya samu wannan mukami? Shi ya yi imani da manzon Allah.
Ko ya yi imani da manzon Allah, ji wannan tanakudi fa.
Amma wanda aka yi imani da shi, shi bai da wannan matsayi din. Shi bai da matsayin da shaidan in ya zo zai biya wani.
Malam suna ce mana lokacin hutu ya, insha Allah za mu je hutu muka dawo.
Allah kar Malam Mustafa.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfani, insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai dora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasance tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Akar makalla, kuna mana ƙarin bayani akan ƙila-ƙilan, to sai muka je hutu. Bismillah.
To Malam Mustapha, a dunkule dai wannan shine tauje haɗin da suka yi, wanda mu mun faɗa ba ma cikin wannan harigido ɗin.
Na'am. Sosai.
La a tiyata muke ciki, tun a haihuwa ba mu yarda an shafe shi ba.
Wala
A gurin tiyata ba mu yarda yana da wani rabon shaiɗan da za a cire mishi ba. A nan gurin da suka ce shaiɗan ya yi mishi wahayi da kowace ma'ana suka bayar ba ma ciki. Amma na faɗa, mu ba mu ce wani kar ya yarda ba. La.
Zaɓin shi ne.
Allah yana da yanci da walwala. Ya zo ya ce annabin shi shaiɗan ya shafe shi a lokacin haihuwa, an cire mai rabon shaiɗan, a shaiɗan ya haɗa mai tauhidi da shirka, ya haɗa mai addini da kafirci, wallahi tuba lahu wa husnul ma'ab. Shi wannan bahasi ne tsakanin shi da shi da Allah. In ya je lahira sai ya gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala, annabin da na yi imani da shi ga sifofin shi.
Sosai.
Amma in yana tsammanin wani abu ne da la lahira Allah ba zai tambaye shi ba, to wannan nan gurin bari mu gaya mai ya tashi daga bacci. Musulunci nan abu nawa ne? La ilaha illallah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi
Rukuni biyu ne na asasi. Rukuni na asasi na addinin nan da shi ake shigowa, kalmar shahada ce, tauhidi ne, da kuma wane ne?
da kuma
Imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Eh, sallaka da sauransu mu ba mu yarda rukuni ba ne, ba rukuni ba ne.
Na'am.
Wajibai ne daga cikin wajibai masu kima da daraja, amma rukuni ne?
Sosai.
La, ba rukuni ba ne.
Ba rukuni ba ne.
Ba mu yadda ginshiki ba ne daga cikin ginshika addini ba, wajibi ne daga cikin wajiban addinin musulunci. Amma ginshiƙai na asasi na addini guda nawa ne? Guda uku: tauhidi, annabtaka, imani da kiyama.
Sosai.
Wannan kuma shine abin da ya haɗa menene dukkan addinan sama, kowa ya imani da su. Illa kawai in muka zo kan uban tafiya ne, wasu masu sauran addinin suka ce la, su ba su yi imani da shi ba.
Sosai.
Wannan ya sa musulunci a istilahin Qur'ani akwai musulunci bil ma'anar akhas, akwai musulunci bil ma'anar a'am, akwai musulunci da ma'anar wanda suka yi imani da uban tafiya, akwai musulunci da ma'anar waɗanda suka yi imani da sauran addini.
Akwai kuma bil ma'ana a'am. Sauran annabawa
Wannan ba bahasi na ke yi akan shi ba. So wannan mutum ya farka duk abin da kai imani da shi. Wannan yasa malaman salafiya suka ba aqida muhimmanci, saboda ma damar aqidar mutum bata inganta ba, a ibadun shi za su inganta? Kalla, ba za su inganta ba.
ba za su inganta ba sosai.
So kaka, so mutum ya jingina ma annabin shi wannan, ya je ya samu dalilai. Wannan bayanan na malaman ya ji yayi mai, wallahi tuba lahu wa husnul mu ba mu da wannan rigima da shi. Amma mu annabin mu haka yake, la wallahi mu ba mu yadda da wannan ba. Ka faɗa da ihu, ka haɗa da kuwa.
Ka da walla.
Wannan annabin ba mu yi imani da shi ba wanda aka cire maraban shi ɗan wanda shi ɗan yake mishi wahayi. Wani annabi muka yi imani da shi? Annabin da baya da wani iko nesa ko a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Wato shi ɗan ko misƙala zarratan bai iya ya.
Nesa ko misƙala zarra bai da wani iko da bai muqabin qaba qausai da
Na'am. Na'am.
balantana a zo a cire mai rabon shi. Wannan bayanin Malam Ibn Hajar al-Asqalani ina ya zo? Fathul Bari ne, sharhun Sahihul Bukhari ne, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne a Shafi'i, bugun Darul Ma'arifa, Beirut, shekara ta 1349. Ga waɗanda suka rattaba lambobin shi abin nan, ishrafi, ikhraji da tasihi da ishrafi Muhibbuddin Khatib, tare da shi akwai ta'alika ɗin Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Littafin yana da juz'i 13, juz'i na 8, shafi na 349 zuwa shafi na 340.
Na'am.
Malam Mustapha, su a dunkule za mu iya cewa ga abubuwan da ake faɗin kan tsage ƙirji, amma mu ba mu yi imani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da rabon shedan ba.
Akramakallah. Sallallahu.
La, mu ba mu yarda da wannan aƙidar ba, amma ba mu ce wani kar ya yi imani da haka ba. La, ba lahu wa husnul ma.
Na'am.
Maganar cewa an mai da shi, me yasa to aka mai da shi gurin Nana Amina salamullahi alaiha? Tunda wasu sun allaka, sun rataya cire wannan rabon shaidan da wannan.
Na'am. Na'am.
Muka zo muka yi la'akari da cewa akwai buƙatar tashin farko a haddade shekara ta nawa, yana ɗan shekara nawa aka mai da shi.
Aka maida shi. Na'am.
Kaga malamai suna faɗa cewa yana ɗan shekara 5.
Na'am.
Allahumma illa sai in za mu ce akwai wani ƙili da yake cewa ɗan shekara 3. Amma in dai yana shekara 5 ne aka maida shi, wannan yanke cire rabon shi ɗan a yaushe suka ce akwai yana ɗan shekara 3.
Na'am.
So Allahumma illa sai wani zai ce an maida shi kuma an sake dawowa da shi kuma aka sake maida shi.
Aka sake maido shi. Mhm, mhm.
So wannan kaga iya cewa yana ɗan shekara 5 yana nuna cewa la aƙalla akwai alamar tambaya akan maganar an maida shi.
Mhm.
So wannan yasa wasu malaman da suka zo bahasi ba su ba dalilin maida shi mahimmanci ba.
Muhimmanci ba sosai.
Wasu kuma suka ce la, akwai wata ƙadiyya da ta auku a Nana Halima radwanullahi ta'ala alaiha, a Nasara suka gan shi suna ƙoƙarin karɓe shi su tafi da shi. Wannan yasa ta ga cewa rayuwar shi tana cikin haɗari, kuma wannan yasa ta ɗauke shi ta mai da shi gurin iyayen shi.
Mhm. Mhm.
Wannan kaga a zance na biyu. So wannan kaga mutum zai iya cewa la, ƙarshe dai na san an maida shi, amma me yasa? La aƙalla zai iya cewa la, ban sani ba.
Na'am.
Wannan ya fiye yarda da cewa annabin shi yana da rabon shi. Zance na biyu suka ce la, nasara ce. Zance na uku yake cewa la, muka haɗa bincike da bin kwakwafi, muka haɗa duk abubuwan da aka faɗa a nan gurin, za mu iya kaiwa ga natija mai kyau.
Mhm. Na'am.
Wace irin natija?
Na'am.
Suka ce na farko mu yi la'akari da cewa babu shakka babu kokwanto akwai Yahudawan da suka je yankin Makka suka zauna.
Sosai.
Me yasa suka je? Saboda Annabi Musa alaihi salam ya ba su labarin cewa za a yi annabin ƙarshe, kuma wannan annabin ƙarshe ɗin ga gurin da zai fito.
Alaihi salam. Na'am. Na'am.
Wannan yasa suka ga to akwai buƙatar su je wannan mandaka ɗin da wannan area ɗin da wannan shiya ɗin su zauna, wala Allah zai iya zama cewa ɗaya ne daga cikinsu.
Su je su yi jira. Na'am.
Suka ce saboda haka wani abu ne da suna jiran, akwai mutane ma'abuta Ahlul kitabi da suka je wannan yankin Larabawa suka rayu saboda tsammani da cewa in annabin ya fito, ya fito a cikinsu.
Mhm. Daga cikinsu sosai.
Wani abu na farko. Suka ce akwai wani mutum Bayahude da ake ce ma Ishmael. Ishmael ɗin nan lokacin da za a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, waɗannan mu'ujozin da suke bayyana wanda duniya ta gani, shi ma yana cikin mutanen da ya ga wannan mu'ujiza ɗin.
Mhm.
Har ya zama cewa ya ɗauko Attaura yana cewa Allah ya irin wannan hasken ne ya bayyana ma Annabi Musa alaihi salam, har ya zama cewa ya zo mana da shari'a.
Na'am.
Saboda haka shi ba jahili ba ne ko a cikin Yahudawa, malami ne, ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa.
Yana da masaniya. Na'am.
Saboda haka ya san alamun bayyanar wannan annabi ɗin.
Mhm.
Saboda haka yana gani sai ya ɗauki Attaura yana cewa lalle yanzu wannan irin hasken da yanzu yake bayyana irin shi ne Annabi Musa alaihi salam ya gani, wanda yake nuna cewa a daidai da bayanan da suka so musu na addini, wannan yana nuna an haifi wannan annabin da shi ya kawo su wannan mandika ɗin, ya kawo su wannan area ɗin da wannan shiya ɗin.
Musa alaihi salam. Na'am.
Saboda haka Ishmael sai ya ga to bari ya tafi gurin sauran malamai ya ji yanzu fa ga abin da ya kawo mu ya auku, ga kuma alamomi.
Na'am. Ga kuma alamomi. Mhm, mhm, mhm.
Wannan da ya je bayan sun gama gurin ibada su an gama, yake cewa to a wannan haske ya bayyana fa. Suka ce eh, da gaske mun ga haske. Ya ce eh, to wannan haske din amma fa yayi kama da hasken da aka ba Annabi Musa alaihi salam annabtaka.
Mhm.
Wasu daga ciki suka yi inkari cewa la, ba wani dalili mai nuna haka.
Na'am.
Ya ce dan Allah dan annabi, wannan dan annabi ne na ƙara shi saboda Hausa ta bayyana yadda muke faɗa.
Na'am. Mhm, na'am.
Asasin da Allah dan annabi me ya kawo mu nan gurin?
Mhm.
Mun zo ne saboda wani annabi ya bayyana.
Na'am.
Wannan hasken daidai da abin da ya zo littattafanmu bai nuna cewa an haife shi. Wasu daga ciki suka ce lalle wannan yana nuna cewa kaɗan an haifi wannan annabi ɗin. Ya ce to ga suke a hannunmu.
Saboda dalilan da ga hannunsu.
Ya ce to yanzu maimakon mu tsaya ba hasken nan yayi kama da na Annabi Musa ko bai yi ba, la akalla mu je mu gano annabi ɗin nan.
Mhm. Mu je a bincika sosai.
Tunda annabi ɗin nan, Annabi Musa ya muna bushara, ya gaya mana siffofin shi, yana rubuce a tauran mu, sai mu je kawai mu je mu nemo annabi nan mu bi shi.
Zai musu sauƙin gan. Mhm.
To sai suka ce to yanzu kafin a tafi a yi wannan aiki din, a fara zuwa a tambayi malaman Khaibar tunda sun fi su zama manya, a ji su wani irin bayani za su ce la ka ni fa a gani na fa kafin mu tafi zuwa neman abin nan Mu fara gano a cikin Yahudawa wane yaro an haifi yaro a wannan lokacin ko ba haifa ba.
Wane ne? Sosai.
In muka tabbatar da gashi an haife shi, sai mu je mu ji malaman Khaibar me za su ce mana. In sun ce shi ne mu bi shi, la akalla mun san shi, ba kuma mu ji ba sai sun ce mu bi shi sannan mu sake dawowa Makka mu zo mu sake bidar shi ba.
A koma biɗin shi.
Wannan yasa sai Ishmael ya tashi da binciken, akwai buƙatar ya nemo a cikin Yahudawa akwai wani yaro da aka haifa a lokacin da wannan hasken ya bayyana ko babu.
Na'am.
Waɗannan suka ce mai to wallahi Yahudawan da suke a nan area ɗin ba su da yawa, in kaɗan ne. Kaga wannan yana nuna binciken shi zai zama yana da sauƙi tunda ba su da yawa.
Da sauri zai iya ya.
Wannan yasa Ishmael, ko mu ce Samuel, ya je ta nema a cikin Yahuda, aka gaya mai lalle ba a haifi wani ɗa namiji a wannan daren ba fa. Ba wani ɗa namiji da wani ba Yahudi ya haifa a daren. Daga nan sai Samuel ya samu shakka, ya samu yaƙini kamar yadda ya faɗa. Wannan yana nuna in ba wani ba Yahudi da ya haifi yaro, kaɗa'an annabi ɗin nan fa wallahi ba cikin Yahudawa yake ba.
Na'am.
Dole yana cikin Larabawa. Wannan yasa ya ga to akwai buƙatar, tunda Larabawa a al'adarsu ana zuwa a gurin Ka'aba, tunda akwai gumaka a kewaye, a yi raɗin suna, akwai buƙatar ya je ya gani, tunda a Attaura an ba da misalsalan wannan, ya gani shin akwai wani yaro mai karama wanda la aƙalla yanzu ya san cewa shi shine annabi ɗin.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa ya tafi nema. Lokacin da ya zo, tunda guraren za a zo kowa ya je gurin gunkin shi, saboda haka Abdul Muttalib da family ɗinsu lokacin da ake raɗin sauran sunayen mutane ba sa gurin, saboda wani abu ne da za a yi wanda yake shirka ne, su kuma ba su yi imani da wannan ba.
Gunkin gidansu ne wanda na'am. Sosan gaske.
Saboda haka suna ba sa a guri ɗin. Lokacin da ya zo sai ya ji ana faɗar sunan wane, wannan sunan shahaba, wannan sunan shi kaza, ana ta kiɗe-kiɗe ana rawa.
Wannan harbu, wannan naru, wane ne?
Kawai sai ɗayan ba Yahudan yake ce mai, wai kai kana tsammanin waɗannan mutanen za su haifi annabi? Ya ce wallahi ba zai su haifi annabi ba. Waɗannan dai masu wannan hargidon da wannan hargido ba za su taɓa haihuwa annabi ba, sai dai a haifi annabi a aiko shi saboda ya shirya su.
Wallahi. Sosai.
Saboda haka ya ce abin da muke nema ba nan yake ba, su tafi. Bayan sun tafi sai aka zo maganar raɗin sunan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
So daga nan ya je Khaibar. Da ya tafi Khaibar sai ya gaya ma, yana zuwa ya ce ma malaman ya labarin wannan hasken, suka ce kada'an wannan hasken yana nuna an haifi wannan annabi din da Attaura ta yi bayani.
Na'am.
Ya ce to yanzu in wannan annabin ya saboda haka a je a bincika a Yahudawa akwai wani da ya haihu a daren. Ya ce wallahi na yi wannan binciken, ba wani ba Yahudan da ya haihu.
Sabuwar magana kenan.
Suka ce to ba wani ba Yahudi? Ya ce lalle babu shi. Ya ce kuma in ba wani ba Yahudan da ya haihu, sai wani daga cikinsu yake cewa in babu Yahudan da ya haihu akwai matsala. Sai babban su ya ce me matsala? Annabi Musa da ya bushara za a haife shi bai ce lalle ilalla ba Yahudi zai haife shi ba. Kawai ya faɗi siffofin shi za a haife shi.
Sosai.
Saboda haka ka'ida in an haife shi dole a bi shi. To shi wanda ya maganan nan shi yana ganin lalle in aka ce fa ba Yahudi ya haife shi ba fa wallahi wannan yana nuna fa annabtafkar shi fa akwai alamar tambaya.
To sosai, kuma abin ya hita daga hannunsu.
Ya fita daga hannunsu. Sai ya ja Ishmael. Sai Ishmael yake cewa wai baka ganin malaman nan namu wallahi maganar Fir'auna ce suke maimaitawa a bakin muminai fa, ya za a yi a ce ga annabi kuma ya zama ba Yahudi ba? Sai shi yake cewa la ba matsala, yanzu a ɗauka Attaura mu karanta. Sai ya ɗauka Attauran nan ya karanta da duk sifofin da aka faɗa na manzan Allah, yana da alamar mulki a bayan shi, karamomi za su bayyana tare da shi, sunan shi baƙo ne a gurin da za a haife shi, ba a saba sa irin wannan sunan ba.
Khatamun nubuwa.
Sai Ishmael ɗin nan yake ce mai ni yanzu fa na kai ga yaƙini kuma ina shakka. Ya ce mai wani yaƙini da shakka? Ina da yaƙinin an haifi annabin nan, kuma ina shakka cewa lalle fa da wahala fa a ce ba Yahudi fa ya haife shi fa. Sai shi yake ce mai la, yanzu ka aje yaƙinin ka da shakkar ka, kawai muhimmi je ka gano mana annabin nan.
Sosai.
Ya ce to na gano shi ba ba Yahude ba ne. Ya ce in ka gano shi ko ba ba Yahude ba ne ba matsala ba ne, wannan yana nuna mun samu dukiya. Shi kuma wannan me yake so? Yana so in aka gano shi ba ba Yahude ba ne kawai ya kawar da shi daga duniya. Kenan ya yi takhallusi, an warware matsala. Su abubuwansu.
Sai su ci gaba da
Sai shi kuma Ishmael bai san me hadafin shi ba. Sai yake cewa yanzu kana da buƙatar kuɗi na wannan aikin, akwai buƙatar ka samu sana'a tabbatata a garin Makka.
Sosai.
Wannan zai baka damar bincike. Sannan kana da buƙatar kuɗi Da za su taimaka ma a gurin yin aiki. Kawai ya ɗauka kuɗi ya bashi, ya ce je ka nemo shi. So shikenan sai ya dawo. Wannan kaga yanzu ya samu sana'a, shi zai zama sana'a tabbatatta yake da ita a Makka, yana kasuwanci. Wannan zai sa duk abu kai da ka wanda ake cikin mutane ya zama cewa yana da labari.
Yana da labari sosai sosai.
Wannan ya ɗauki mata, ya kira mata cewa to akwai kyauta mai tsoka ta zinari a duk mutumin da ya gano muna yaro mai alama kaza da kaza da kaza da kaza.
Mhm.
A bayan na farko za ku ga karamomi suna bayyana tare da shi, akwai kuma alama annabtaka a bayan shi.
Mhm.
Ya gaya musu alamomi, suka ce to wallahi ba ma tsammanin a cikin garin Makka ɗin nan wai a bar shi, saboda lokaci ne da na farko akwai zafi, akwai cutuka, saboda haka a bisa al'ada ƙauyuka ake kai su.
Mhm. An hudda shi.
Ya ce ba matsala, ga kuɗi, ku shiga bincike ƙauyuka, duk wani guri da kuka san za a iya kai yaro a shiga bincike a gano wane ne.
Na'am.
Wannan Ismail da ya ba su wannan aiki din sai ya shiga bincike.
Na'am.
Wannan yana daga cikin dalilin da yasa Abdulmuttalibi ya hana Nana Amina salamullahi alaiha ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce ba maslaha, saboda in ta bi shi yana da sauƙi a iya gano shi, tunda wasu iyayen ba wai suna ba da 'ya'yan ba ne su zauna a Makka bala, tare da su ake tafiya fa.
Sosai. Ake tafiya sosai.
Wasu iyayen bin masu renon suke su je can su zauna fa.
Sosai.
So amma ita na Amina me yasa ta ki tafiya? Saboda Abdulmuttalibi yana so a batar da nasaba din manzon Allah ɗin nan, a kasa gano wane ne.
A kauda, na'am, sosai sosai. Na'am.
So wannan yana daga cikin hikima din. So lokacin shi Ishmael ya lura da cewa in yana so ya gano wanda ya san wanda aka haifa a cikin Laraba, ba wanda ya dace irin Abdulmuttalibi. Saboda haka sai aka yi daidai wannan lokacin da ya zo yana neman ya gano manzan Allah ɗin, manzan Allah ya cika shekara 2 an kawo shi ya gana na Amina salamullahi alaiha, kuma sauran yaran da an kawo su.
Salamullahi alaihi.
Sai ya zo yana tambayar Abdulmuttalib, wai da Allah ba za ka bani labarin wane yaro ne aka haifa ba lokacin da wannan abubuwan suka auku? Abdulmuttalib yake ce mai, ka yanzu ka kawo alkama ɗinka, ka faɗi kuɗin alkama kayan baka, amma maganar yaron da aka haifa ka aje. To shi Ishmael ko Samuel yana da yaƙini lalle Abdulmuttalib ya sani, yana da yaƙini kaɗan ya san yaron da aka haifa a wannan lokacin.
Sosai.
To shikenan Abdulmuttalib ya zo yake ce mana na Amina lokaci ya kamata manzon Allah ya bar Makka ɗin nan, sauran ma yaran su ma da za su bar Makka. So haka aka sake ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi aka tabbata shi.
Allahumma salli ala Muhammad.
A dunkule Malam Mustapha, waɗannan da aka baza suna ta bibiya, sai suka ga cewa to akwai buƙatar su haɗa da masu ba da bokaye, waɗanda tunda in yaro bai da lafiya ko wata mata ba ta da lafiya, kaga a wancan lokacin bokayen su suke zuwa su ba da magani.
Na'am.
So wannan zai zama cewa bokayen zai yi sauƙi gurin su su gane yaron da yake ɗauke da karama.
Sosai. Mhm.
So wannan yasa ba su iya ganowa da wuri ba sai kusan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi kusan shekara 5.
Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Wannan wata rana Nana Halima radwanullahi ta'ala alaiha sai ta yi rashin lafiya. So akwai buƙatar a nemo masu magani su zo su yi mata magani.
Su duba ta sosai.
So ba ta da lafiya kuma ana ganin ta kai gargara. So shikenan an taru ana ƙoƙarin ya waɗannan masu magani suna ƙoƙarin yi mata magani. Sai aka ce to yare sai suka ga to tunda da ta kai gargara ya kamata su je su kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm.
Sai aka je aka kirawo shi, ya je ɗiban ruwa, suka kira shi suka ce mai yazo. Yana zuwa bakin ƙofa sai ya fahimci cewa akwai wani abu, sai ya tsaya. Da ya tsaya a ƙarshe sai ya shiga. Masu yin magani ɗin sun zo da wasu gumaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana zuwa kawai sai ya ɗauke su ya wurgi da su. Ana wannan yaron fa, wannan yaron fa, duk yayi wurgi da yayi wurgi na farko ya fara da gumaka wurgi da su. Duk wani abu da suka kawo na magani ya wurgi da shi.
Wanda yake na
Kawai sai ya ɗauko hannunta ya aza, sai ya aza hannun shi. Yana aza hannun shi kawai sai haske ya shiga zuciyarta, kawai sai ta tashi.
Mhm.
So suna ganin wannan sai suka ce kadan wannan shine annabin da ya samu.
Oh, abin da muke nema kenan.
Kawai sai suka je suka baya kudan labari, wallahi mun ga akwai a ka'idar likitanci ya kamata wannan matar ta mutu.
Na'am.
Amma yana zuwa ya ɗora hannun shi akan zuciyarta kawai ta tashi ta warware, ba wani alama ciwo.
Wannan
Saboda haka wannan yana nuna shi da annabi. Sai aka fara shirin to yanzu ya za a yi a ɗauko shi.
sosai.
Saboda haka sai aka fara tura mata ɗin. Matan suka je da sunan sun zo a neman ruwa, suna zuwa sai suka riƙe shi. Sai Nana Halima take cewa me alaƙa ku da shi? Suka ce ai Suna da marar lafiya ne a bakin tanti bakin gari, shine suka zo neman albarka, dan Allah dan Annabi ta bari a je da shi can yayi mai magani. Ta ce bata yarda ba, kawai su sake shi. Kawai sai ta ce a kirawo a Haris mijinta, ta gaya mai me ake ciki. So wannan sai suka zama cikin shiri. Da dare su Ishmael Samuel suka dawo da sunan ko ta halin kaka sai sun ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa
Saboda wata fursa ce gare su.
Wata fursa ce yanzu shine abin da ya fi musu sauƙi a nan su ɗauke shi.
Kar ta kubce musu. Sosai sosai.
So lokacin da suka zo ɗauka shi, dama shi Haris kuma sakamakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu farin jini a gurin mutane da kuma irin yanda garin ya canza albarkacin shigar shi, sai ya zama cewa an zo an ba shi kariya.
Allahumma salli ala Muhammad.
So a ƙarshe dai aka yi faɗa tsakaninsu da Yahudawa ɗin, har ya zama cewa an sari ɗan uwan shi Haris ɗin. Sai Haris yake ce mana na Kalima, gaskiya mu aje manzon Allah a nan gurin wallahi ba maslaha, ba mu da amsar da za mu gaya ma iyayen shi, saboda haka kawai washe gari kawai zan kashe gurin iyayen shi.
Ba maslaha. Sosan gaske.
Wannan yasa kawai washe gari safiya na yi kawai ya ɗauke shi. To tunda aka ji bayan an gama wannan yaƙi ɗin a wannan gari ɗin da Yahudawan da suke nan, sai aka Samuel Ishmael ya gano cewa yake yanzu sunan shi Muhammad.
Na'am.
Yanzu tunda ya san sunan shi Muhammad, wannan yana nuna a cikin garin Makka nemo shi zai mai sauƙi. Kuma dama a Attaura an gaya musu sunan shi baƙo ne, saboda haka zai zama yana da wani suna da ba a saba irin shi ba.
Baƙo ne.
So wannan yana zuwa tun gurin raɗin sunan shi, Abdulmuttalib yana cewa Muhammad, sai aka fara kallon juna, wannan ina aka samu wannan suna ɗin?
Wannan wani irin su sosai.
So wannan yana zuwa cikin garin Makka ya ce akwai wani mai suna baƙo Muhammad, wannan cikin sauƙi kowa zai gaya mai ga gidan da yake.
Ga gida ɗan gidan wane kaza ne.
Saboda haka lokacin da aka kawo shi sai aka gaya ma Abdulmuttalib me yake faruwa, sai ya ce to ba matsala, yanzu kullum kar a bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zauna nan. Dama shi Abdulmuttalib ya saba zama a kogon Hira, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saba zuwa kwa la, dama ka gan shi yana zuwa a can. Sai yake cewa to yanzu a ɗauki manzon Allah a kai shi can. Nana Amina ma kar a bata labari an dawo da shi. Sannan labarin dawowa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kada su Abu Talib su bari ya fita.
Alaihi wa a ɓoye shi.
Saboda haka sai Abdulmuttalib yana cikin abin da yasa ya shirya mana na Amina ziyara 'yan uwansu a Yathrib. Saboda wannan zai ba da damar cewa mutane ba su ma san da cewa an dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, saboda da dare aka dawo da shi.
Sosai.
So tunda aka wayi gari sai Abdulmuttalib ya tsara tafiya cewa Nana Amina dama ta daɗe bata tafi ganin gida ba, kuma gashi an samu ɗa, so akwai buƙatar a je a ga yaron da aka sama, kuma kabarin baban shi yana a gurin, la aƙalla a nuna mishi kabarin mahaifin shi.
Sosai.
So da kuma dalilin cewa ana so ya zama an tserar da shi, tunda shi yanzu Abdulmuttalib bai san su wane ne suke neman su kashe shi ba, balantana ya ɗauki mataki a kansu.
Sosai.
So wannan yasa aka shirya mishi tafiya zuwa Yathrib. Da suka yi wannan tafiyar, Ishmael da ya zo ya ta bincike, ƙarshe kaga yana da sauƙi tunda sunan manzon Allah ya bambanta da sunan kowa.
Sosai.
Saboda haka yana faɗan Muhammad aka ce lalle ɗan gidan wane ne, yana ina aka ce lalle ya yi tafiya, musamman da ya zama Abu Lahabi abokin shi ne.
Sosan gaske. Na'am.
So wannan kaga wannan abu ne mai sauƙi da kullu suhula, saboda wasu kayayyakin da Abu Lahabi yake saida, musamman ma wannan kayar da ake cewa yana sawa, karfuna ne yake sawa, waɗannan wa yake kawo mai su?
Bi kulli suhula. Sosai.
Ishmael yake kawo mai shi. So wannan cikin sauƙi ya gano cewa lalle ya tafi Yathrib. Sai ya je ya gaya ma sauran wannan wanda ya bashi aikin lalle ya gano wane ne kuma yanzu yana Yathrib. Suka ce to zama bai gamu ba, akwai buƙatar mu kama hanya zuwa Yathrib. Suka kama hanya zuwa Yathrib. So a dunkule bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi a can, an nuna mishi kabarin mahaifin shi. So da Nana Amina salamullahi alaiha ta ba shi labarin a rayuwarsu da mahaifin shi da kuma abubuwan da suka auku. So a dunkule Abu Talib yana bacci sai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labban shi ya bushe, yana neman ruwa ba ruwa.
Allahumma salli.
Sai ya zo ya gaya ma Abdul Muttalib cewa na yi mafarki amma ban san me fasarar shi ba. Ya kamata mu binciki halin Amina, Nana Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Ban ji na natsu fa da abin da na gani ba.
abin da ya gani a mafarki. Na'am.
Sai ya gaya min me ka gani, ya ce na yi mafarki yana neman ruwa. Sai Abdul Muttalib ya yi shiru, ya ce ka san fasarar mafarkin na akwai buƙata a ce kun tafi, ba buƙatar ku zauna. Saboda haka Abu Talib kawai sai ya masu Abbas magana da sauran mutane, kawai aka kama hanya. Ishmael da suka ji sun gano manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka suna ta dako su samu fursa a nan cikin Yasriba din.
Tunda babban gida yake ciki, sun san family ne babba, baya da sauƙi su ɗauke shi a nan.
Babban family ne, bai taɓuwa. Sosai.
Saboda haka yanzu me ya rage musu? Su jira Nana Amina ta gama duk abin da za su yi, a kama hanya za a koma Makka.
A hanyar dawowa.
A hanyar komawa Makka sai su karɓe shi. So wannan suka kamo suka jira, ana gamawa aka kamo hanya sai suka yi ayari. To suka yi ayari suna neman yaro da mata. Wannan yana daga cikin abin da yasa aka kai ta a Abuwa, wa illa hanyar su ta zuwa Makka ba Abuwa ba ne.
Sosai.
Amma me yasa suka kai ta Abuwa suka aji? Saboda wannan su Ishma'il suna neman su, sai suka ga kuma bata da lafiya. So sai suka ga cewa ma damar muka ci gaba da tafiya da shi, saboda sun ce ma tawaga din suna neman wata mata da wani yaro. To sai suka gano cewa lalle na Amina suke nema da manzon Allah, sai aka kai ta Abuwa aka aji. To lokacin da su Abu Talib suka je suka tarar da tawagar tafiyar, suka ce sai suka ji tsoro, sun ɗauka ma Yahudawan ne suka dawo. Suka ce la wala ba mu ba ne, ya lafiya, ina Amina da Muhammad?
Masu neman.
Suka ce wallahi mun baro su Abuwa. Suka ce to me yasa kuke cikin firgiki? Suka ce ai akwai wasu masu bin mu waɗanda suna neman wata mata da wani yaro. To sai Abu Talib yake cewa to kun kyauta. To da suka tambaye ku ina suke, me kuka ce musu? Muka ce musu sun koma Madina. Saboda haka sun kama hanya zuwa Madina. So sai Abu Talib yake cewa to kun kyauta. Saboda haka sai suka kama hanya zuwa Abuwa. Tunda suka je na Amina salamullahi alaiha, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarta.
Na'am.
So wannan nan gaba wala Allah zan yi bayani da Allah me hikimar ɗauke ta.
Na'am.
So shikenan bayan sun tafi, ban san ko na ce ya lokaci ba.
Eh, insha Allah suna ce mana lokaci ya abin.
La mushkila malam Mustafa.
Insha Allah.
Wannan yasa na ga bari in ba da in yi khulasa kisa din.
Eh, ai khulasan bahasi sai zamanto insha Allah.
So wannan insha Allah zama mai zuwa na kammala bahasi din insha Allah.
Insha Allah malam. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi don ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasance tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla, to kafin mu shiga cikin ɗaga waya ko kira sako, kun ba ku dama ko kammala hulasan bahasi insha Allah.
Ko da minti 2 a dunkule mu gama. So a yawa, so a lokacin da su Abu Talib suka isa, sai ya zama cewa tunda suka je na Amina salamullahi alaiha Allah ya karɓe ta.
To bismillah kuma malam.
So suna nan gurin su kuma su Ishma'il har sun riga sun zo guri din. Saboda da suka je ƙarshe suka yi ta tambaya har suka gano a guri din. Suna zuwa sai suka yi ƙoƙarin to akwai buƙatar su ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. So a wannan lokacin su Abu Talib su Abbas suka fitar da takubba aka suka yi faɗa da su.
Na'am.
To bayan an gama ne sai Abu Talib ya ga Ishma'il ɗin, tunda sun san shi mutum ne da ɗan kasuwa ne babba, yana ganin shi sai suka gano aha, yanzu ga ina matsala take, su wane ne suke neman yaro ɗin nan.
Koge sosai. Sosai.
So bayan an koma gida a dunkule aka gaya mu Abdul Muttalib to su fa Samuwal ne ko Ishma'il da yaransu suke neman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wannan yasa manzon Allah sai ya ga to akwai buƙatar ya kai shi ƙara.
Na'am.
Sai ya Abu Abdul Muttalib sai ya kai shi ƙara a abin gansu na Khaibar cewa to ga abin da mutanenku da sun samu ɗan mu ido, so gashi kuma muna zaman lafiya da ku, gashi gashi, so ba ma son wani abu ya shigo. So lokacin sai manyan suka kira shi, suka ce lallai abin da kuka yi ba daidai ba ne, ba wani dalilin da za ku samu a ɗansu ido.
Sosai.
A wannan yan suka yanke hukuncin cewa ba zai ma ƙara kasuwanci a Makka ba, saboda haka daga yanzu ya daina kasuwanci a Makka. Sannan suka rage mai mukamin da suke ba su na malanta. So amma Samuel sun daina neman manzon Allah? La, ba su daina ba.
Ba za su bari ba.
So amma yanzu ya za su yi? Yanzu tunda Abu Lahabi abokin shi ne, akwai buƙatar yanzu ya ƙulla zumunta da Abu Lahab, wannan ya bashi duk ran da aka ce manzon Allah, tunda yanzu ina aka hana mishi ya shiga Makka. To duk ran da yanzu aka samu labarin manzon Allah ya fita Makka, to shikenan wata dama ta samu.
To kagan wata dama ce gare shi.
So a dunkule kuma haka aka yi wannan tafiya din zuwa Sham, wanda a ƙarshe su Abu Talib din ba su je wannan Sham din ba fa, wanda Buhaira ya dawo da su.
Na'am.
La, ba su tafi ba, saboda ana gaya musu kuma su Samuwal suna biye da su, sai suka dawo. So a dunkule dai shi mai zuga Samuwal a nan aka kashe shi, zan yi bayani nan gaba. Wala Allah wani ya ce me aka yi da Samuwal. Na ƙarshe a wannan tafiyar Sham din aka kashe, mahara suka kashe mai zuga Samuwal din, shi kuma Samuwal din aka ji mishi rauni. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ɗauko shi suka yi mishi magani, a nan ya ga karamomi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda a ƙarshe dai mu ce musulunta.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma a lokacin da aka sanya su cikin wannan sha'abi Abu Talib din yana cikin waɗanda suke kai musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abinci.
Sallallahu.
Wannan ta hakikin da wasu bayin Allah suka yi, wanda suka ce alhaq wal insaf.
Wannan shine gaskiyar abin da ya auku, amma sun tattara maɗalibu ne da littattafai mabambanta suka faɗa.
Abin da ya faru daban-daban sosai sosai.
Wannan masu kallo na gaya musu wanda masana suka faɗa wannan a dunkule, afuwan na ci lokacinsu.
Insha Allah. To akar makalla, insha Allah yanzu za mu koma ga masu kallon mu insha Allah.
Eh, lokacin su ne, su ya haƙuri na ci musu lokaci insha Allah.
To muna da ma wani bisa layi.
To malam insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka. Yawa, barka da ƙoƙari. Kana tare da Hassan Abdullahi daga nan Abuja Zuba.
To Malam Hassan,
To masha Allah, Malam Hassan, barka da shigowa.
Yawa, barka da ƙoƙari. Da farko dai na yi farin ciki, na yi murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dogon lokaci ina neman layin nan ban same shi ba. To yau cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala yau gashi na same, domin gaskiya na yi tunanin ma gaba ɗaya ko layin da nake da shi bai da kyau. Na yi ƙoƙarin ma dai yan wasan layin, to amma cikin ikon Allah kuma aka ce ma a'a in ci gaba da try da zai samu Allah da.
Na'am.
To ƙarshe ine wa yawa ine wa Sheikh Judi fatan alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kare hasken makaranta, Allah kuma ya kare mana su ya kuma kare mana jagoran mu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, da fatan za
Masha Allah, sai gashi kiran kama aka fara ɗauka. Ilahi. Na'am.
Allahumma amin da ahlul bait.
a tashi lafiya.
Muna godiya sosai Malam Hassan, Allah ta'ala ya ba da lada.
To muna godiya ƙwarai Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode,
To insha Allah, Allah ya sa tashi lafiya.
Muna godiya sosai Malam Hassan, Allah ya ba da lada.
mun gode ƙwarai.
Malam, muna da saƙon farko daga Umar Zubairu daga Saminaka, amma muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na barka da warhaka.
Babban mutum, barka da shigowa, ya kwana biyu.
To alhamdulillah, matakin farko a kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Judi, Judin Hujja, gwani na kai tsaye kai na ina maka barka da warhaka.
Na Malam yana tare da kai. Malam yana ansa.
To Malam Kabiru na godiya ƙwarai.
A Malam Mustapha, a matakin farko kafin je da ga maudu'i shine ina ƙara cewa ya Rasulullah ida'uka nafsi wa dami wa abi wa ummi wa ahli wa wildi wa mali wa kullama karama li rabbi ida'a karamatika wa hibbatika wa unsawarika wa sharafika wa abdika ya Rasulullah.
Ya Rasulallah. Ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Malam Mustapha Nojera, yau ka mun haƙuri zan ɗan yi gyaran fuska, amma da lauje zan ɗan gyara fuska.
Na'am, ɓanna za ka fayi ɓanna inda laushe ne.
Eh, zan gyara fuska amma da lauje, gaskiya ba da zuriya zan gyara fuska ba.
Kar ka yi ɓanna cikin gyaran ga Muhammad Kabir.
To abin da Malam Mustapha, abin da yake so in faɗa shi ne idan kana tare da ni.
Ina tare da kai, ina jin ka sosai.
A fatin da ya wuce na yi wasu maganganu haka, amma da Allah malaman da suke bayan labule da na gaban labule, don Allah su haƙuri da masu kallon mu masu dubo waya. Don Allah su haƙuri.
Mhm, mhm,
A ni Kabiru ana haka a na san dokokin kafin wani lokacin aka buɗe wannan gidan TV, ina ganin in ban zama na farko ba zan zama na biyu a masu kiran waya.
mhm, mhm. Na'am.
Kuma dokoki da aka sa a gidan Alwilaya TV na san su 100% na san dokokin.
Mhm,
Kiran suna da na yi ba na kira suna ba ne a matsayin ni na san malamin. Shi wanda ya ce a samu gwani shi wani kaza, shi ya kira sunan shi, ni in sa a ta'abir ai na ba abin da shi ya faɗa ni.
mhm, mhm. Sosai.
Haramun ne a gidan Alwilaya TV ka kira kan sunan mutum kai tsaye, amma ni na ba abin da shi Ibrahim Bauchi ne ya kira, sai mani ma na maimaita. Amma na gani a haka kamar ban yi laifi ba, amma a yi min haƙuri.
Na'am.
Wannan yanayi ne ya ba da idan mutum ya zo ya san ya sauka akan layi, to mu ma za mu sauka akan shoulder domin mutum mu ɗan gyara mashi zaman shi ko tafiyan shi. Wannan shi ne.
Mhm.
Mataki na biyu, wala Mustapha, a jarumi na gwani na ya kawo wani gajeren tarihi wanda duk mai hankali wanda ya girma hankali shi zai fahimci me ake magana akan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sai dai in mutum ya ajiye gefe tunanin shi a gefe, ya ɗauki hankali irin na kaji ya ɗaura maka shi.
Mhm.
Wannan shi ne.
Na'am.
A ƙarshe na ƙara ba masu kiran waya haƙuri, Kabiru ana ba yana yi ba ne don ya ci mutuncin wani, a'a yana yi ne don ya gyara masu sauka akan shelter da tafiya.
Mhm.
Shi ne magana kawai. Da fatan za ku tafi sana gode kulawa.
Muna godiya Muhammad Kabir. Muna godiya Muhammad Kabiru, Allah ya ba da lada.
To muna godiya ƙwarai Malam Kabiru ana haka, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode.
To malam, sako Malam Umar Zubairu Saminaka yake cewa assalamu alaikum Mustapha A isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin. Ya ce yana da tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka ce an yi mishi tiyata sau 4, shin wannan abin da rabon shaidan da ake hudda mai bai hita ba ne? Na farko. Na biyu kuma an ce Umar bin al-Khattab ba su haɗa hanya da shi da shaidan, alhalin ba a hidda mishi hanyar a rabon shaidan ba. Ya to kenan me yake nuna? Afu ana ce muna da wani bisa layi.
Ba matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam barka da.
Farko ina gaida Malam Judi.
Malam Salihu daga Ghana, barka sosai. Malam Salihu Ghana, muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Lallai shi Malam Umar Saminaka abin da yake cewa shine ga wani an ce ba a hudda mai rabon shaidan ba, amma shaidan bai haɗuwa da shi.
La hanyar da ya bi baya bi.
Amma kuma ga wanda aka ce an hidda ma rabon shaidan, amma kuma har yana mai tasiri a wahayi.
Cewa suka yi hanyar da ya bi ba sa san bebin ta
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam barka da warhaka.
Ya gajiya, alhamdulillah.
Ba gajiya malam, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Masha Allah, bismillah muna jinka.
To ina ganin program ma ban iya fahimtar cewa ku nake waya da ku ba, nake magana da ku.
Na'am.
Dai sautin malamin ya ɗan yi ƙasa, ya sautin baya fita nan so.
Eh, Alwilaya TV Hausa. Alwilaya ne.
Na'am. Allah ya gafarta malam.
Barka, muna jin ka malam, sai dai sautin ka kamar yana yi ƙasa sosai. To muna godiya.
In zai yiwu masu kulawa na bayan labule su ƙara mana sautin shi. Muna jin ka malam, bismillah.
Bismillah malam.
Ok, to kamar yana cewa zai sake kira ne.
To muna
godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai. Wala Allah kila baya jin mu ne. Allahu alim.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam rahmatullah.
Barka da warhaka. Barka, muna jin ka malam.
Yawwa, barka da warhaka.
Na'am.
Alwilaya TV ne?
Haka, Alwilaya TV ne.
To, ni ne Hamza Dan Fullo daga Kamaru.
To, Malam Hamza, barka da shigowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Yawa Malam Hamza, ka huda sautin TV sai ka je mu ta waya.
Yawwa, ina gode ma Malam Yusuf Judi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ina godiya ƙwarai malam.
Wato ban taɓa jin tarihi da ya mini daɗi, ya yi mini farin ciki, na ji daɗi irin wannan tarihi da Malam Yusuf Judi ya bada ba.
Na'am.
Allah ya saka Malam Yusuf, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya daɗa kare shi daga sharrin masu sharri.
Bijahi Zahra salamullahi.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi. Ni gaskiya ina bibiyan Malam Yusuf har ya saka mini soyayya na Ahlul Baiti.
Na'am.
Da kuma shiga Shi'a. Madalla, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya daɗa kare ka, muna bibiyan ka, muna nan kuma masoyanka da yawa daga cikin ƙasan Kamaru.
To masha Allah, Allah ta'ala ya ba da lada.
Amin amin.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya tabbatar da mu.
Saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai.
Yawa malam, muna da sako daga wannan dan uwan Abdullahi kenan, yake cewa salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa na ga ma'aikatan Alwilaya TV Hausa gabaki ɗaya. To malam, muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Akwai wani mai namba da yake ta kira a ƙarshe 9529. Wannan namban da kake kira sako kawai ake turowa. Kenan malam yana so a daga kiran shi, la'alla yana da sako ne, akwai namban da aka rubuta ma domin kira.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ana ayyuka jama'a.
Alhamdulillah malam, ya haƙuri kwana biyu.
Mun gode Allah, ana biya haƙuri.
Alhamdulillah.
A gaishe mun da malam.
Malam yana tare da ku.
A gaskiya muna jin daɗi sosai sosai ga malam.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Allah ya biya ku malam, Allah ya biya ku.
To malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya malam, Allah ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai.
Mun gode sosai, mun gode sosai.
Insha Allah.
Malam da sami.
To insha Allah Malam ya zama alkhairi.
To insha Allah malam.
Muna da sako daga Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa assalamu alaikum Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi, kullum muna bibiyan ku, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ƙara basira.
Mun gode ƙwarai.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu kenan. Malam Sa'idu Bomo Zaria.
Ma yana jin mu dai, sautin shi baya shigowa.
Mu baya shigowa wajen mu, insha Allah.
sosai, sai ya taimaka in yana jin mu sai ya sake kira.
Ya sake kira. Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Sai sako daga Gambo Buhari Fatimiya kenan. Ci salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina Hausa, mai gabatarwa Mustapha Garba tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. To Malam Gambo, muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara ne, ina gaishe ka Malam Mustapha.
Muna godiya sosai Alhaji Abu.
Muna godiya ƙwarai, malam.
Kuma ina gaida Malam Yusuf Judi da wannan karatu da ya fito da karatun baya.
To malam yana tare da ku.
Na godiya
Ina fatan da mu da 'yan uwa ahalin sunna kowa ya gane wane ne iyayen ma'aiki yanzu kafin da malam ya yi na yau.
Na'am.
Duba da yadda malam ya yi bayanin bishara annabin nan tun da annabi Musa ake yin ta har zuwa annabi Isa alaihi salam. Littattafan su da namu littafi ya ba da labarin mu, namu littafin ba ya faɗi suna. Kuma sunan nan da ya faɗa, ka ji iyayen annabi shi ne suka sa. Ka san wannan aiki ba a banza aka yi ba.
Kuma bai yiwuwa ya hoto daga wajen waɗanda ba masu itikadi.
Na gode Malam Mustapha, ka dubi yadda wanda take sha da shi nono da mijinta take ba shi kariya. Mallam, ka kai da a tsare shi a je ka hau da ce ba zan bayar ba. Ka san ba a banza aka yi aikin nan ba.
Gaskiya.
Abin da sarki da mu da yawan ma'ana suna mu burin mu ne, fatan mu ne kowa a gudu tare a cikinsa da ba mu da manufa ta ɗaya daga cikin mai halaka ya ce wuta.
Wannan shine kyakkyawan fata.
Shi yasa nake so ma ne kare mana da nan da Yahudawan da suke neman annabi. Shin daman suna neman shi ne da sharɗin in a kabilar su ne su bi shi, ko tun a salatan suna neman shi ne in sun ga shi ko a ina yake su ce?
Na'am.
Malam, tambayar ta fito ko?
Sosai sosai.
Sosai.
Alhaji Abu, insha Allah zan amsa tambaya ɗin.
To ya yi malam, ina godiya. Wannan shi zaka malam yana da farin jini ne, ba na son in riƙe waya. Kowa na son shirin nan wallahi malam. Allah ya saka muku da alheri.
Muna godiya.
Amma to muna godiya ƙwarai Alhaji Abu, saka da alkhairi.
Muna godiya Alhaji Abu, Allah ya bada ladan zumunci.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Wannan tabbacin maganan da kuke faɗi ne, al'umman mu masoya manzan Allah ne.
Insafi, insafi.
Masoya manzan Allah ne na gaskiya. Shi yasa duk sanda aka ce abu na manzan Allah ne, to zaka ga abun nan yana da nashi kima da daraja.
Sosai, sosai. Sosai, yana da kima da daraja, insafi, insafi, insafi.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu. Malam, muna da sako daga Lawal Andu daga abinan Niamey, Niger kenan. Yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Malam Yusuf Judi, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, muna godiya sosai Malam Lawan, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Muna da wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Alhassan, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Barka ka dai, na yi
To Malam Alhassan Hassan mun rasa shi, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To muna godiya Malam Alhassan. To Malam muna
Hassan ne daga Ghana. To Alhassan, barka da shigowa.
Na'am.
To ba mu sani ba.
Malam Alhassan kaman sautin.
Ko ya zama wani ya kira an ɗaga ba.
To muna kuwa malam.
Na'am.
To malam muna
Wa alaikum salam wa rahma.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Oh, ina son magana da malam.
To bismillah malam, ina jin ka.
Bismillah malam yana tare da kai.
To, na ɗan rubuto takarda ne na ce ina so Allah in ɗan san tarihin malam.
To malam insha Allah.
To insha Allah.
Insha Allah malam.
Shi ne kawai, shi ne kawai bayani.
Na godiya ƙwarai malam, Allah
To muna
Allah ya ɗan ba dan tarihin.
saka da alkhairi.
Na ɗan turo abin. To yayi, na gode.
To insha Allah malam. To mun gode ƙwarai malam, Allah saka da
To muna godiya sosai.
Allah ya taimaka.
alkhairi.
To, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Gode ƙwarai. To insha Allah.
Allah.
To insha Allah malam ina jin
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah ya taimaka. To, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
To Allahumma amin malam.
Allah.
Muna da sako daga Abubakar Garba Waziri kenan yake cewa assalamu alaikum Mustapha Garba, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam wa rahma.
Malam Mustapha, Alhassan Hassan ne daga Alhassan Hassan ne daga Ghana.
rahmatullah. To Malam Alhassan, barka da dawowa.
Alhassan, barka da shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma.
Na'am, bismillah malam.
Barka ka dai Malam Mustapha, muna jin daɗi kowane lokaci.
Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Wallahi muna jin daɗi kowane lokaci.
Na'am,
Ina gaishe da malam.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
na'am.
Wallahi da malam sosai sosai sosai. Mun rasa irin gaisuwan da za mu mai.
Mhm.
Malam Mustapha, ka tanye mu gaishe shi, mun rasa gaisuwan da za mu mai.
Na'am.
Mu mutanen Ghana, yan
To Allah ya
Ina amsawa sosai.
Jafariya, mun rasa kan da za mu gaishe shi. Ka
Ina amsawa
alkhairi
taimaka mana.
sosai.
ya kai ga mutanen Ghana.
Muna gaishe da malaman nan duka.
To, ina godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
To malam, insha Allah gaba ɗaya suna amsawa. A madadin su mu ma muna gaishe ku gabaki ɗaya.
Cikin mu gaishe shi.
To insha
Insha Allah
Ina mun
Allah.
hatman za su.
hankalin mu na kwantawa.
Hatman.
To,
Alhassan Hassan, muna godiya sosai.
a bishe shi.
Na malam tabbas yana ji yana ansawa kuma.
To insha Allah ina amsawa, ina godiya, godiya mai tarin yawa Alhassan Alhassan, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya sosai malam.
Wa alaikum salam.
To malam, sai sako daga wannan namba 0098, ko da yake tambayin shi bata da alaka da shirin mu, yake cewa assalamu alaikum, malam, kai kuɗin fansa a lokacin da aka kama ɗan uwa ya halitta?
Aha, wannan Malam Ibrahim Abdallah zai ba da amsa insha Allah a program ɗin hukunce-hukunce.
Na hukunce hukunce, na'am.
Insha Allah za mu gaya mishi, zahiri ma zai yana jin mu. So ma dai baya kallon mu yanzu, insha Allah za mu ba shi labarin an yi tambaya sai ya zama ranar Alhamis ya ba da amsa.
Yawa in yana je kaga ko kuma shi ɗan uwan bayan an ƙara program ya sake turo tambayan saboda ta hito sama.
Eh, ya sake turowa sai ya ba da yawa, sai ya ba da amsa ɗin ba.
Na'am, insha Allah muna godiya sosai.
Insha Allah.
To malam, sai kuma saƙonmu daga wannan mutumin yake cewa assalamu alaikum, namban ƙarshe 9529, salamu alaikum, don Allah ina so in san tarihin Malam Yusuf Judi.
To Malam insha Allah ban san minti nawa ya rage wani Malam Mustapha.
Wala Allah shine ba mu da dai wani su mintoci da yawa. Bismillah kuma.
To tambaya Alhaji Abu da da masu Yahudawan da suka nemi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, a iya bincike na gaskiya kala biyu ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa na
Akwai waɗanda sun neme shi ne saboda su kawar da shi, akwai waɗanda kuma la da suna da kyakkyawan niyya
Na?
na to ana
a gurin neman shi da suka yi.
Hello?
Alo, bismillah malam, muna ji.
assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam bismillah, muna tare da kai.
Allah Mustapha, barka da ƙoƙari, barka da warhaka.
Barka, ya haƙuri, ya ibada.
To barka ka dai malam.
Alhamdulillah, nace sannun ku da ƙoƙari fa.
To muna godiya sosai malam.
Ina kuma isar da gaisuwa ga Sheikh Malam Yusuf Didi.
Malam yana tare da ku.
Allah ta'ala ya kara musu ƙwazo da himma da ilimi na Ahlul Bait alaihi salam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Yawwa, nace wannan shiri ya ƙa'itar kuma ya yi daɗi.
To Allah ya amfanar da mu.
To, ina da wata shawara da zan ba da ban sani ba ko za ta karɓu.
Bismillah malam.
Yawa, kamar yadda malam suke ƙoƙarin wannan da'awa ta wannan tasha tamu mai albarka Alwala.
Na'am.
To irin wannan musamman program idan an gama, ko kuma malam ya samu lokaci ko ya rubuta shi a yaɗa shi a rubuce a Hausa, ko kuma ya ba ma masu cibiyar wallafa izini da dama irin wannan ɗan bincike a ɗan riƙa rubuta shi a ɗan littafi.
Na'am.
Kuma mutane su zama sun karanta da kansu.
To insha Allah wannan shawara mai kyau sosai Kuma tana a wurinta gaskiya, za a duba a ga yadda ya kamata.
Shawara ce mai kyau, insafi. Kuma Allah ya sani Ni ma ina da guri ɗin, illa kawai abubuwa ne suka yi min yawa.
To na gode ƙwarai. Na gode. Tashi lafiya.
Kaga na Imam Husaini da Salafiya na fara rubutawa da Hausa ɗin, illa kawai ina cikin yi kuma wasu al'amuran za su zo su ɗauke ni. So duk program ɗin da na yi ina da wannan guri ɗin insha Allahu, musamman ma in Allah ya taimaka na gama karatu ba zan koma gida in zauna in yi ta rubutu da Mustapha.
suna In ka koma gida zai fi maka sauƙi, ya fi sauƙi gaskiya.
So wannan abin da yake da alaƙa da
Sun ce mana kamar lokaci ya ƙare, ban san ba, amma dai ku kammala tambayan alaihi.
Yawa, to magana Alhaji Abu shi dama waɗanda suka neme shi akwai masu kyakkyawan manufa, akwai waɗanda ba su da kyakkyawan manufa. Kamar shi Ishmael ɗin, zahirin al'amari yadda tarihi ya tabbatar yana nuna yana da kyakkyawar manufa gurin neman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
To muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.